Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima Jawad kashi na 13. Sauke ta ya nufi cikin falon don Arif da sauran friends ɗinsa har sun zauna. Bajewa ya a ƙasa ya gaida mom ɗin kansa a ƙasa. Kunya mom yake ji. Bayan kuma sun gaisa suka yi sallama suka tafi tare da Nawal. Zaljamil zaune a main falo ɗin gidan tana kuma duba pic ɗin biki. Sanye take da wani irin material green color, ɗinkin doguwar riga ta amshi jikinta. High neck aka kuma mata, duk moms ɗinta a rabinsu a waje suke. Ɗauri ta yi emergency, jikinta kuma na tashi da ƙamshin turare. Murya da ta ji ne ta nufo falon ne ya sa numfashinta ya kusa ɗaukewa. Bata gama tunani ba ta ji sallamar sa a falon. Ya shigo hannunsa riƙe da Nawal. Zumbur ta ta miƙe tsaye tana kuma kallon bayan Jawad ɗin ko za ta ga Arif ya shigo. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai ya nufi part ɗinsa. Da gudu Nawal ta nufi Zaljamil ɗin da tsananin farin ciki. Gaba ɗaya tunanin Zaljamil ya birkice. To me Jawad ya kawo ya zo yi a part ɗinta? Wata zuciya ta ce wajen Arif ya zo. Arif ɗin da baya nan, nan ta sake tunani kuma. To ko aiko shi dai yayi ya ɗauka masa wani abin. Eh, to haka ne ma. Aiko shi ɗin yayi. Zuciyarta ta gaskata hakan. Rungumar da Nawal ta mata ne ya dawo da ita tunaninta. Nan fa ta fara murna ta kuma kama hannun Nawal ɗin suka shiga ciki don ba ta buƙatar sake haɗuwa da Jawad. Yarima Jawad kuwa na shiga ɗakinsa ya faɗa akan katafaren gadonsa. Yana sauke ajiyar zuciya, surar Janjamil ce yake hangowa cikin wannan rantsatsen material ɗin nata. Komai nata a bayyane yake, hatta cibilankenta da ya hango cikin riga sun fi tafiya da imaninsa. Ni ko na ce haba Jawad, daga kallon ɗaya kuma kallo ɗaya kuma. Fulan sai ya jawo ya hugging ɗinsa tight yana kuma jin wani irin feeling yana shigarsa. How long zai mallaki Janjamil da gangar jikinta baki ɗaya? Tambayar da ya daɗe yana yi ma kansa amma kuma babu amsa. A hankali ya ji relief, hakan kuma ya sa ya miƙe akan gadon ya nufi toilet. Bayan ya fito ne ya ji wayansa yana ringing. Dubawa ya ga Fulani, don haka ya tattaro natsuwarsa cikin fara'a ya ɗaga wayar. "Fulani, barka da yamma." Murmushi Fulani ɗin ta don ita ma burinta ya cika. Jawad ya auri Zanjamil. Zama take gyara a kujerarta ta karaga. "Jawad, ina fatan za ka riƙe Zanjamil da amana tunda kana son ta. Kaga Zanjamil yarinya ce, ba komai za ta maka ka ce zai sai ka ɗauki mataki ba. Na san ka sarai da ɗaukar fansa, matarka ce. Duk wani responsibility nata yana hannunka." Jawad, Fulani ta sake kiransa. Ɓacin ran Zanjamil ɓacin raina ne. Wallahi kar na ji kar na gani. Gyaɗa kai yayi kamar tana ganin sa. "Insha Allah Fulani, ba za ki ji wani abun ba daidai ba za ki ji wani abun da ba daidai ba." A zuciyar shi ko cewa yake, haba Fulani, in dai ba biyayya kike so na yi ma Zaljamil ba, kya ce kar na ɓata mata rai? Tana ina Zaljamil ɗin? Muryar Fulani ta dawo da shi daga cikin duniyar da ya tafi. Tashin hankali dabarbarcewa yayi ya kuma fara kame kame. Dama sun fita ne falo da Nawal, ni kuma ina ɗaki, amma ki kashe sai in kai mata wayar. A'a Jawad, ba sai na kashe ba, kai mata wayar kawai. Cikin rawar murya ya fara bayani. "Fulani, yanzu na fito fa a wanka, ina son shiryawa ne sai na kai mata wayar." "Ok, to babu matsala." Ta kashe wayar zuciyarta fal cikin farin ciki. Daga jin yadda Jawad ɗin ya amsa mata tana ganin sun samu jituwa da Zanjamil. Zanjamil zaune ita da Nawal ɗin akan sofa suna hira. "Anti, dama za ki iya tafiya ki bar ni?" Ta haɗa ranta ta kuma juya ma Zanjamil baya. Dariya Zanjamil ɗin ke, "Haba my sweetie, ni da ke fa ai ba ta ɓaci. Ke san kullum tunaninki nake. Dama da kaina na ce masa zan je na ɗauko ki, sai ga ki kuma kin zo." Juyowa Nawal ɗin ta kalli Zanjamil, "Anti, ni za ki yi ma daɗin baki? Gaskiya ni ban yarda ba." To ci gaba da ta ci gaba da kuncin nata. Zanjamil ce ta fara yi mata cakulkuli, hakan kuma yasa Nawal ta fara dariya tana ƙoƙarin guduwa. Da gudu ita ma Zanjamil ɗin ta bita, Nawal ɗin ta nufi falo tana ƙoƙarin fita suka ji an murɗa handle an turo ƙofar. Yanda Zanjamil ke gudu ta rasa control, haka ya sanya ta ci karo da Jawad ɗin. Sosai ta faɗa jikinsa tana kuma komawa tana kuma ƙoƙarin faɗuwa. Ya yi saurin riƙe ta. Wani yar suka ji a jikinsu, hakan kuma ya sa Jawad jikinsa ya mutu. Ya kusa sakin ta ma ta faɗi. Sai da ya tattaro natsuwarsa sannan kuma ya sake ta. Zanjamil ta ƙi ɗaga kai kuma duk a tunaninta Arif ne. Jin ƙamshin turaren nasa da ba za ta manta ba. Ƙamshinsa ne da ƙamshinsa ba ya sa ta ɗaga kai ta kuma kalle shi. Wani irin zabura ta ta fara ja da baya.
Tsayuwarsa ya gyara, ya yi crossing hands, fuskar shi babu annuri. Tunawa da Nawal a room ɗin ya sa Jawad ya kalle ta yana smile. "Baby Nawal, je falo, akwai ice cream a fridge, ki ɗauka." Wani ihun murna Nawal ɗin ta yi ta fita da gudu. Cikin tashin hankali Zanjamil ke ja da baya. Tana nuna Jawad da hannuwanta. Ganin ya fara takuwa ciki yasa ta fara hawaye. Cikin sanyin murya da kuma ba komai zaka ji ba ta fara magana. "Ya Jawad, me kake yi a gidan nan? Don Allah don Annabi ka fita. Ka san fa ni matar abokinka ce. Duk da kai dan uwana ne, shiga bedroom ɗina ya haramta a gare ka. Komai kake nema ka je sitting room ka zauna, gani nan zuwa." Ci gaba yayi da binta har ta dangana da bango. Hakan ne ya ƙara tashin hankalinta ganin ba shi da niyyar tsayawa. Sai da ya zo dab da ita ne har tana kuma jin saukar numfashinsa. Idan ta rintse tana kuma hawaye, wani irin ƙarfi ne ya zo mata. Ta tura Jawad da ƙarfi ta fara ƙoƙarin gudu. Ji ta ya riƙe hannun nata, hakan ya sa ta hassala. Don ta ga yaya Jawad ɗin na neman zubar mata da mutunci. Yanzu idan Arif ya shigo ya tarar da su a haka, me zai ce? "Yaya Jawad, wallahi zan maka ihu idan baka cika ni ba." Jin sallamar Anna ya sa ta ji daɗi a ranta. Ta karkarewa ta yi da dukkan ƙarfinta za ta kwala ma Anna kira, Jawad ya yi saurin rufe mata baki da hannunsa. Ƙara tsorata ta shi kuma ganin haka ya sa ya wulla ta gefen bed ɗinta yana ƙoƙarin tashi da gudu. Tana ƙoƙarin tashi da gudu ya ƙaraso. Cikin lion voice ɗinsa ya fara magana. "Kar ki kuskura ki tashi. A tunaninki me zan maki? Me zan yi da ke ballantana jikinki? Kuma kar ki ƙara kiran Arif a matsayin mijinki tunda ba shi aka aura miki ba. Ni Jawad ni aka liƙa a aurenki." Ya wani rintsa ido alamun takaici ya ci gaba kuma ya ci gaba. "Baki da gurbi a zuciyata, Zara nake so. An hana ni kuma aka bani ke. Don haka ki daina tunanin wai akwai abin da zai shiga tsakanina da ke." Wayan sai miƙa mata. "Ki karɓa." Kin karɓa ta yi don tun da ya fara ma magana ta daskare a zaune. Duk ilahirin jikinta rawa ma yake, idanunta kuma na kallon fuskar Jawad ɗin. Allahumma ajini fi masibati wa aklifni khairan minha. Hawaye ne ya gagari idanun nata don shi ma samun dama ne. Bata ƙarasa tunani ba ta ji muryarsa cikin tsawa, "Karɓi mana." Hannunta ya kuma mata ya mata nauyi, hakan kuma yasa ya ɗaura mata wayar a hannunta. "Fulani za ta yi magana da ke, saura kuma ki faɗa mata abin da zai tada mata hankali. Idan haka ya faru." Zaljamil gyaɗa kai ya yi alamun she will suffer. Zaljamil zaune kamar an dasa ta ne a wajen. Zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Ta ji phone ɗin ta fara ringing, kallon phone ɗin ta yi amma bata da niyyar ɗagawa, hakan ne kuma ya hasala Jawad da ke tsaye a kanta. Phone ɗin ya ɗaga ya kuma gaida Fulani ɗin. "Jawad, baka je wajen Zaljamin ɗin bane ba na ji ka shiru?" Hannunsa ɗaya ya zura a aljihu ya kalli Zaljamin ɗin da idon take kallonsa har a lokacin. Wani killer smile ne ya ce "Fulani, ga ta nan. Fulani sai rigima take min wai ba za ta gaisa da ke a phone ba, sai dai wai na kawo ta." Murmushin jin daɗi Fulani ɗin ta, "A'a, banda abin Zaljamil, waya ce waya ce. Waya ce mata amarya na fita ne? Ta bari dai ta kwana 2 sai ka kawo ta ɗin." Zanjamil da mamaki da al'ajabin abin da Jawad ɗin ya faɗa ma Fulani ya sa Zanjamil ta rasa irin tunanin da za ta yi. Miƙo mata waya lokaci guda kuma ya ɓata rai, karɓa ta yi ta fara ƙoƙarin saisaita natsuwarta. Cikin disashewar muryarta ta gaida Fulani, jin muryarta ta canja yasa Fulani za ta ko ta zata ko dan Jawad ya hana ta zuwa ne. Nasiha ta mata sosai mai ratsa jiki akan ta bi Jawad ɗin ta yi masa kuma biyayya a matsayinsa na mijinta. Sannan ta kashe wayar, sakin wayar Zaljamil ta yi a ƙasa. Ta kwanta a gadon nata ta fara kuka mai fidda tsantsan baƙin ciki da damuwa. Shikenan ta tabbata Jawad mijinta ne. Ita yau ta shiga uku, ina Arif yake? Me ya hana shi aurenta ya bari aka aura mata wannan mara imanin? "Ke?" Jawad ya kira ta. Ɗagowa ce ta kalle shi, ta so ki bani wayata ko a ƙasa kika kuma ɗauke ta ne. Miƙewa ta zaune ya kalle shi, ta kalle shi tun daga sama har ƙasa. Ta fara ƙoƙarin miƙewa ta sauko ƙasa ta kuma tsaya. "Ya Jawad, ka sani ni ba baiwar ka bace. Dan an aura maka ni baka so na, ni kuma an faɗa maka san ka nake ne? Ban ma san kai ne wanda kuma ƙaddarar ta zaɓa mani ba sai yau. Me kake ji da shi, kuɗi ko sarauta ne? Ka san ni ma a sarautar nake kuma a jinin jikina take yauwa." Bai bari ta ƙarasa ba ya ɗauke ta da wani irin kyakkyawan mari. Bata ɗago kanta ba ya sake ɗauke ta da wani marin. Turƙa shi. Amma Jawad, wannan hukunci kamar yayi tsauri.
Amma dai bari ku ci gaba da bibiya ta mu ji yadda za a kaya. A gigice Zaljamil ta saka hannunta ta dafe da kumatunta. Hawaye ne masu zafi suka fara zare a fuskarta. Tunda take bata taba ganin an yi mari a gabanta ba, amma yau ita aka mara, kuma ba mom ba, ba dad ba. Jawad wanda mom ɗinta ta bata labarin irin ƙaunar da yake mata. Cikin dauriya Zaljamil ɗin ta ce, "Mari na fa kai ya Jawad." A hasale ya kalle ta, "An mare ki ɗin, ko za ki rama ne?" Ya ci gaba da magana, "Ke Zaljamil kike ko kuma wama? Daga rana irin ta yau kar ki kuskura ki saki gangancin faɗa min magana. Wanda ya fi ki ma yayi kaɗan, ballantana ke da wata hausar ta kamar an mata dole sai ta yi." Yana kaiwa na ya ja tsaki ya fice a ɗakin ransa a mugun ɓace. Faɗawa saman gadonta ta yi, ta fashe da wani irin kuka na ban tausayi. Me ya sanya parent ɗinta suka mata haka? Wani irin laifi ta yi musu ne da suka hana ta Arif suka ɗaura mata aure da Jawad? Me yasa Anna ta yi mata ƙarya ne? Duk tambayoyin nan Zaljamil ta rasa ansar su. Hakan kuma yasa ta tashi ta nufi falon inda ta ji muryar Anna da Nawal. Yarima Jawad na shiga bedroom ɗinsa ya saka key. Ya zauna a kan sofa ya dafa kansa da hannu biyu. Tuna marin da ya ma Zaljamil ya da kuma hawayen da ya zuba a fuskarta saboda shi. Rintsa ido yana jin zuciyarsa na tafasa. Miƙewa tsaye don ji yayi ma zaman ya gagare sa. Hannunsa ya kalla yana jin kamar ya cire hannun. Wannan hannun shi ya mari Zaljamil? Sunshine ɗinsa, "No," ya furta da kuma ƙarfi. Ya sake zama a sofa yana mai kuma numfashi. Ya yi da na sanin abin da ya aikata. A hankali ya miƙe ya nufi bathroom. Ai kaɗan ma kenan. Dan ka yi kuskure, Jawad. Ana tsaye a kicin ɗin tana kuma haɗa ma Zaljamil dinner. Ita da Nawal sai hira suke ji suka yi an bankaɗe ƙofar kicin ɗin da ƙarfi. A firgice Anna ta juyo, ganin kuma Zaljamil da hawaye a fuska ya sa ƙirjin Anna ya buga. Barin abin da take yi ne ta nufi Zaljamil hankalinta a tashe. Zubewa Zaljamil ta yi a ƙasan kicin ɗin ta zauna daɓas. Anna na zuwa ta lura da fuskar Zaljamil da ta yi ja, ga kuma alamar hannu. Abinka da farin mutum. Cikin kiɗima Anna ta durƙushe a gaban Zaljamil ɗin tana tambayar ta wanda ya mare ta. Nawal ma zama ta yi a jikin Zaljamil ɗin ta fara kuka. "Gimbiya Zaljamil, wa mare ki?" Cikin shesheka kuka Zaljamil ɗin ta fara yi ma Anna magana. "Anna, dama ya Jawad aka aura mini ba Arif ba." Dam ƙirjin Anna ɗin ya buga da ta kalli Nawal da hawaye ya wanke mata fuska. "Nawal, je falo ki zauna, ga mu nan zuwa." Ba don ranta ya so ba Nawal ɗin ta nufi falo tana mai share hawaye. Gumi ne ya tsatsafo wa Anna, bata damu da share ta ba ma ta fara bayani, "Eh, Zaljamil shi aka ɗaura miki." Anna, da ke aka haɗa baki aka ɗaura mini Jawad? Anna, me ya sanya baki faɗa min ba? Na nemi yanci na tun kan a ɗaura mana aure da azzalumi. Anna bata bari Zaljamil ɗin ta ƙarasa ba, ta rufe mata baki. "Allah ya wuci zuciyar Gimbiya. Kar ki manta Jawad mijinki ne yanzu. Magana irin wannan ba ta dace ki faɗa masa ba. Ina jiye maki fushin Allah." Kallonta Zaljamil ta yi cike da tuhuma. "Anna, da wanne suna ne ya kamata ma na riƙa na kira shi banda hakan? Anna, tun da aka haife ni ba a taɓa marina ba, sai yau da Jawad ya mare ni." Shiru Anna ta yi. "Jawad ɗin ya mare ki?" "Eh, Anna." Zaljamin ta faɗa ta da ɗora hannunta a fuskarta tana tuna saukar hannun Jawad ɗin a fuskarta ta. Wani irin kuka ne ta sake fashewa da shi. "Anna, ki taimaka mini ki sa a raba aure na da Jawad, ba zan iya zama da shi ba." Anna jikinta ya sanyi, marin da Jawad ɗin ya ma Zaljamin ya ɓata mata rai. Ai marin mace ba shi da kyau, ballantana kuma tana a matsayin matarsa. Wani dogon numfashi Anna ɗin ta ja ta kalli Zaljamil. "Wallahi Zaljamil, ban san komai game da auren naki ba. Sai bayan an ɗaura auren ku da Jawad. Kin san matsayina a gidan nan, duk da sarauniya Aishat ta bani dama ta ‘yanta ni, amma ban daina muku hidima ba. Babu yadda kuma zan yi, na hana abin da Allah ya tsara. Allah ya rubuta Jawad shine mijinki. Ina mai baki haƙuri, Zaljamil. Tabbas ba a baki dama ba. Sai dai dama budurwa ba ta da wani ‘yancin zaɓa wa kanta miji, sai dai iyayenta su ba zaɓa mata. Zaljamin, ni na san Jawad, na san halin Jawad. Dan ko Fulani Maryam ba za ta faɗa mini halin Jawad ba. Zan sanar da ke hanyoyin da zaki bi ku zauna lafiya ki kuma shawo kansa. Jawad namiji ne, namiji kuwa yaro ne a hannun matarsa. Ke zaki ma Jawad sabuwar tarbiyya, Zaljamil. Ke ba za ki ɗora shi akan hanya, ke za ki ɗora shi akan hanya kuma dole ya bi ki. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa.
Piano on the beat.
Da Allah da